Daga lokacin da mutum ya gwada wani abu ya ga cewa bai nasara ba a ciki, tunani yake duk wanda zai biyo ya gwada a bayansa shi ma ba zai yi nasara ba. Muna rayuwa cikin duniyar da inda mutum abin da ya iya tunani yake kowa ya iya, abin da bai iya ba kuma tunani yake ba wanda ya iya. Za ka iya fara wani sabon abu a cikin rayuwarka, amma za ka iya samun mutanen da za su iya zuwa su gaya ma cewa, "Wane, ni fa na gwada abu kaza ban yi nasara ba, babu abin da ake samu a ciki, don haka kai ma za ka wahal da kanka ne, je ka huta, je ka yi wani abu can na daban." Idan ka bari ra'ayin su yi tasiri a kanka, tabbas ba za ka yi nasara ba. Kun san yanzu fa mutane za su iya haɗuwa su ce ma ba za ka iya abu ba, amma matuƙar baka gwada shi da kanka ba, kada ka taɓa ƙaryata abin da suke gaya ma, kuma kada ka taɓa gaskata shi. Ma'ana dai sai in ka shiga cikin abu ne, a can ne zaka gano gaskiyar lamarin. Amma duk abin da mutane za su gaya ma ra'ayi ne kawai suke baka. Idan kana son zaƙulo gaskiya inda take, je ka shiga cikin wannan abin.